Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake.
Salamu alaikum. Amarya, aka ce ba kya laifi ko kin kashe ɗan mai gida. To dan da ba ɗan wa ki kashe kenan. Ya kamata dai a buɗe fuskar nan yanzu ko ki huta. Sun gana miki azaba azabun nan. Kin ci kaza kuwa? A'a. To wannan kaza ta ina ce? In fara ci ne ko in baki? Wanne za a yi? Ga baban gida ne ya bani ajiyar kuɗi haka kawai. Na manta ma na shigo da su. Yanzu abin da za mu ci abincin nan ko mu alwala mu nafila sai mu zo mu ci abinci. Zai fi ko? To bari mu rufe. Su kuma wannan bari dai in ajiye su a durowar kar in manta.
Adamu.
Na'am.
Kaga dai har yanzu dare da ɗari yake, 'yan kai amaryar na fa har yanzu ba su shigo ba.
Eh, me yiwuwa suna hanya.
To, ai ni baka sani ba Adamu. Farin ciki na da nake da aka gama bikin nan lafiya lau, aka gama sabgan nan. Wallahi kaka so ka ji farin ciki a zuciyar nan tawa.
Wallahi ni ma haka, Hajja.
Allah dai ba su zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin, amin. Ai addu'a uwa akwai falala.
Wallahi tallahi. Kwarai. A'a. To ko su ne suka da na ji ana buga ƙofa.
Eh, ni ma na ji.
To je ka gano.
Kausar kuma?
Kausar. Na je gidan su Jamila aka yi min kwatancen cewar nan ne gidansu.
Amma lafiya?
Eh, na zan zama lafiya kuwa. Kuɗi na na biyo sau.
Kuɗi kuma?
Kwarai da gaske. To, da farko dai suna na Hajiya Sa'a mai kayan aure.
Eh, gaskiya ina jin wannan sunan sosai.
Alhamdulillah. To, daga jin wannan sunan ka san cewar na biyo bashin kayan aure na ta ce.
Kausar ta ci miki bashin kayan aure ne?
Kwarai da gaske. To, na yi wa Kausar haƙuri. Na ba ta iya yau, na ce ta nemo min kuɗi na duk inda za ta nemo min su. Ba ta nemo ba, na ji shiru, shi isa na biyo sawun kuɗi na yanzu.
To a yanzu haka Kausar tana ɗakin mijinta.
Eh, lallai, amma Kausar ba ta da mutunci. Ta nuna min ita butuli ce. Haka za ta yi min? Ba iri na ake wa haka ba wallahi. Na rantse da Allah sai na nuna wa Kausar rashin mutuncin da har abada ba ta manta da ni ba. Sai na ɗebo mata 'yan sanda duk inda take, sai mun je mun taho da ita.
Wallahi. Wallahi ba za a yi.
Tana da gado na ne?
Dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri dan Allah, ga mahaifiyar mu can, mu je mu ƙarasa magana.
Akan kuɗi zan iya rashin mutunci da kwawa?
Haƙuri, mu je, mu je Hajiya, mu je Hajiya. Saboda makota, mu je, mu je.
Ta ci bashin na?
Mu je saboda makota.
Na ba da makota. Ba ita ce kanta ba? Billahi lazi sai an biya ni kuɗi na. Kai? Lallai ne.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ki. Insha Allah gobe da safe ni da kaina zan je gidan in same ta.
Oho, ni dai ruwanku ya rage naku wallahi, ko a bani kuɗi na ko kuma tun da na ɗau alkawari cewa sai na je gidan nan, wallahi Allah sai na je. Ba na tsoron kowa.
Yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri.
Ba magana haƙuri Hajiya. Kawai a bani kuɗi na.
Ka gani? Muna cewa mun gama farin cikin da cewa an gama biki lafiya babu matsala, ashe da matsala a baya?
Shine yanzu yanzu nan fa ki gama addu'a akan cewa komai ya tafi daidai. Ashe da sauran rina a kaba.
Ikon Allah. To yanzu abin da nake so da kai, zauna ka ji. Bismillah. Ka gani?
Wallahi gobe da safe zan je gidan nan. Wallahi
Kaga ba zuwa kaɗai za ka yi ba. Ka je ka same ta ka mata duka. Ka ci mata mutunci fiye da yadda ake zato, kuma ka je duk wani kaya da ka sani da aka kai na hajiyan nan duk a kwaso su. Kana ji ko? Kai har wanda ma ba na hajiyar ba ne, duk a kwaso a je a kai su, a je a sai da su, a biya su kuɗin su. Wannan wani irin abu ne haka?
Gashi ta zo ta sa matan nan ta zo sai tijara take yanzu, da a ce yan kayan amarya sun zo sun same mu a wannan halin, ya za a yi?
Ba ƙaramin jin kunya za a yi ba. Ba ƙaramin jin kunya za a yi ba. Ni me ba a yi wa yarinyar nan ba ne? Me ban mata ba? Duk da talauci na, duk da yadda nake nan da an yi mata abin da ya kamata. Ashe bata bar irin wannan abun ba. Saboda Allah, mijin nan nata da suka zo gidan nan, ni na ɗauka ba ce mana suka yi sun zo da su suka je suka siyo kayayyakin ba?
Haka ta ce.
Kuma har na dinga masa godiya? Yau na ji yarinya. Muna cewa abu ya tafi daidai, ashe abu bai tafi daidai ba, ta zo ta ja mana wannan masifa da bala'i.
Bilki, wannan wani irin wulakanci ne? Ana kiran ki, ki ɗauka mana.
Zame wallahi ni ma sai na wahalar da shi. Sai na kai ta.
A'a Bilki, wannan fa ba adalci ba ne gaskiya.
Ka ji anti da wata magana wai adalci. Shi lokacin da son abokinsa ya sa kika sha shinkafa bera, shi yana ina?
In ban da abin ki Bilki, ai wannan ya wuce.
A wurinki, don ni wallahi tallahi abin nan bai wuce a wurina ba, yana nan a raina, dama kawai nake nema.
Ke? Wallahi tallahi idan kika sake kika ƙara taɓa wayan nan sai na taka kanki a nan gurin. In ga ƙaryar rashin kunya.
In ci abinci ba ne, ki bari in ci abinci. Na ci abinci kin ma isa. Ke ɗin me?
Sassafen nan. Ina zuwa.
Shi dan ubanki. Duk abin da kika san na Hajiya Sa'a ne, ki je ki tattaro gaba ɗaya ki kawo mu da wanda ba nata ba, a je a siyar a bawa mutane kuɗin su.
Dan Allah ya kai a hankali, Khalid yana ciki. Bacci yake yi.
Zan mauje ki. Ba kya tunanin mahaifiyarki halin da take ciki sai matsalar mijinki. Watan mahaifiyarmu ta mutu kenan ko? Matsalar ki ce ita za ta kashe mahaifiyarmu ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kika kashe jaburin ki ya cika.
Wai zuwa ta gida gida ta je ne?
To ki gode wa Allah ma da ba nan gidan ta zo ba, can gidan mu ta je.
Yanzu ba zai sarƙa bace ba, bari in shiga.
A'a. Zulaihat.
Na'am Hajiya.
Har kin zo?
Wallahi na zo Hajiya, mu ɗan yi sallah, mu ɗan huta kaɗan sai mu yi sallama.
Gaskiya ban so kika tafi da wuri ba. Da gaggawa haka.
Wallahi Hajiya kin sa Alhaji wannan ma da ɗaya banni na taho ma.
Ha? Shi bai zo ba kuma sai ya hana ki zuwa?
Ke ma dai kya faɗa, ai kin san halinsa.
Wai yaushe jirgin naku zai tashi ne?
Ai ina ganin sai ƙarfe 7 ma na yamma za mu fara boarding.
Da lokaci gaskiya.
Ai har zan je gidan Khalid in dawo Hajiya.
Ke dai kina ji da Khalid ɗin nan.
Shi ma yana ji da ni Hajiya.
Yau yayi gashi ga sarƙa.
Wannan menene?
Sarƙar ne.
Wannan sarƙar da bata wuce 500 ba?
Wani irin 500 yayi, gold ne fa.
Waye siya miki gwal?
Khalid ne ya siya min.
Ƙarya kike yi. Wallahi ƙarya kike yi, yanzu Allah ɗaya zaki faɗa min in yadda. Ke ni fa bari ki ji. Kin daina ɗebo duk wata rigimar da zaki ɗebo ta shafe ni da ni da mahaifiyata, sai dai ta ƙare a kanki wallahi.
Yayi kai a hankali, Khalid bacci yake kar ya ji.
To ina ruwana da Khalid? Khalid mahaifina ne? Ke bari in faɗa miki. Shawara ɗaya da zan baki wanda ni ɗan uwanki ni zan iya faɗa miki shi dan Allah. Ki riƙe talaucin da Allah ya ɗora miki. Idan har baki riƙe talaucin da Allah ya ɗora miki ba, kika je kika ɗebo wa'insu rigingimin, wallahi wata rana yankan rago za a miki.
Ba za ka tsaya ka sha ko ruwa ba? To ka gaida min da sa Hajja.
Wai hayaniya me nake ji da sanyin safiyan nan ne?
Hayaniya kuma?
Hayaniya su suka tashe ni daga bacci.
Gaskiya dai a'a dai. Ina shirin haɗa breakfast ne? Bari in je ta gaba da shi.
A'a, bashi. Akwai inda zan je in karɓo mana breakfast.
Ina kenan?
Ina ruwanki, ki dai zauna ki huta. Don't worry. Bari in je in dawo.
Da lafiya. Wai wayan Hajiya Hauwa ta ƙi shiga, lafiya ne? Da sake. Okay.
Kuma kaga nan ban na shiga fa.
Ni ka san me ni ma wallahi ban taɓa ganin sata irin wannan ba, sata nan ta kwance mun kai.
Wallahi ko ni, a ce wai ka saci waya kuma ka bar waya a kunne ai ta kira.
Kawai ni abin da nake gani ka gane? Zan yi swapping layi na kawai. Na san dai wasu lambobin dole zan haƙura da su.
To kai malam banda abin ka ba ka saving number akan Gmail ne?
Eh, ina yi akan mail, but ai ka san ba duka ba ne zaka dora akan mail ai. Ba duka ba ne akai gaskiya.
Bari in ƙara gwadawa.
Kaga malam, ka manta da wannan abun kai fa dan ba tafiya za ta yi.
Ha wallahi ba sai ni ta gwadawa wallahi.
Okay. Sai ka yi.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci Medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah yalla bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki damu, insha Allah.
Ye, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan yayi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic Medicine, cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
A'a, ba wannan ba, yanzu kai kana ina? To sa su sa min tuwo guda uku, sai a sa min kifi guda huɗu.
Haba Alhaji, yanzu na sha wahala na dafa ma kifin nan a ce ko kaɗan baka ci ba?
Ya zan je kasuwa in siyo kifi ɗanye yana ƙarni, in kawo gidana a dafa yana ƙarni bai daina ba?
Wallahi Alhaji, kifin nan karnin tsiya ne da shi, ina ga ba na kogi ba ne, na kududdufi.
Ko kuma ke ce kududdufin ba? A ce ku har yanzu ba ku gano abin da zai dinga gyara muku farfesu da mai gida zai dinga ɗiba yana kawo baki na fita kunya ba.
Ai na sa kore da tamfa a ciki.
Da kika sa kori da tam, kin sa na kamfanin Rahama Spices Powder, shine zaki ga haka, wallahi sai na tafi.
Tsaya, na gano matsalar, dan Allah Alhaji ka taimaka.
Wallahi sai na tafi.
Dan Allah Alhaji.
Rahama Spices Curry Powder. Rahama Spices Time.
To Alhaji, ina na cikin nan?
Na cinye.
Ku inganta gidajen da Rama Spices Curry Powder da kuma Thyme na kamfanin Rama don saka mazajen ku nishaɗi da walwala. To Alhaji, ya magana tafiya?
Na fasa tafiya.
Domin inganta ɗanɗanon girkinki, ki zama tauraruwa a cikin gidanki, to ki riƙe Rahama Spices Curry a matsayin sirrinki.
Rahama Spices Curry.
Khalid ne sai mata kuma? Kai. Kausar. Kausar. To. Allah dai isa dai ba wata rigimar bace.
Amin. Watan Hajja, Kausar ɗin nan gungume miyan maƙaryaciya ce.
Gaskiya.
Ni fa gaskiya fa na kusan fita daga sabgarta.
A'a. Ai ba ka yi haka ba, Adamu. Ai hannun mutum ba zai riɓe ka yanke shi kayar ba.
Karin maganar da ne, amma na yanzu yankewa ake.
To ba da yadda za ka yi, yanzu abin da nake so da kai, ka je dai kasuwar ka je ka gani. Inda gaske ne. Haka ɗin ne. Na wace irin yarinya ce haka?
Allah ya sa mu ji alkhairi.
To amin. Je ka ka bincika ka gani. Allah sa da gaske ne.
Gaskiya na gode ƙwarai da kika dawo min da wayan nan.
La babu komai wallahi.
Ban taɓa tunanin wayan nan za ta dawo ba. Kawai fa na juya bayana ne ban ga komai ba sai wannan kanwar taki da kuka zo biki tare da ita.
A'a, ba ita ta ɗauka ba.
No, ai kin ga mun cewa ba ita ɗauka ba, kuma na yarda. Saboda in ma ita ce ai ba za a yi bace ta zama smart enough har ta bar sim card a ciki.
Ƙaramar yarinya ce ta ɗauka waya.
Ƙaramar yarinya? Kai, amma da abin a ce zaki kawo yarinyar nan, gaskiya zan mata kyauta saboda sata irin wannan fa sai ƙwararre.
A'a, ko dai kana so dai ka sa ta ka mata hanya ta shiga kundin tarihi na duniya a matsayin ƙwararriyar ɓarauniya.
Kamar dai kamar da ya ga miki cewa zan mata kyautan ne dai. Na ganki a gurin bikin Khalid.
Amma gaskiya na jinjina ma wannan jarumtar taki, saboda ba kowace mace za ta iya haka ba.
Wallahi babu komai. Allah ne bai sa za mu kasance tare ni da shi ba.
Haka ne. To ba komai, Allah ya haɗa ki da rabonki.
Amin, na gode.
Gaskiya zan so in miki tukuici ba.
A'a, ba na so.
Amma za ki so in miki waƙa a ranar bikinki.
Yawwa, idan wannan ne ina so.
To ba damuwa, insha Allah ranar bikinki ne kuma zan miki waƙa mai kyau mai daɗi.
To na gode sosai. Barin tashi in ji ko?
To yanzu in taka miki ne?
Ta shikenan.
To bismillah, let's go.
Ki haƙuri, kin ga na daɗe, sun ɓata min lokaci ne wallahi.
To kar ka damu mijina, ba komai wallahi.
Hajiya Hauwa. Wai wace ce Hajiya Hauwa ne? Na lura tun jiya da muna ɗaukan hoto take kiran ki. Wace ce?
Kai haƙuri, wallahi ba shi da ke bina na duba musu.
Wannan shi ne yasa kike damuwa? Haba. Haba Kausar. Kar ki damu, in dai 50,000 ce. Insha Allah zan nemi yadda za a yi a biya. Kin ga kuɗin da na shigo da su jiya na baban gida ne. Ni kuma bikin na ya sa ba kuɗi a hannuna, na kashe kuɗi. Amma abin da za a yi, bari in kira Anti Zulaihat. Naga ko zan iya samun 50,000 a gurin ta dai ta ara min. Ina zuwa.
Ah, Khalid ne. Salamu alaikum. Ango, ka sha ƙanshi.
Anti, da zolaya kike.
Haba, Khalid, ba tsokana nake ba ai. Sai wani shining kake.
Yawa anti, da Allah wata alfarma nake nema, 50,000 nake nema aro a gurinki. Kafin Allah ya sa na warware zan mai miki da ita insha Allah.
Ai ka fi ƙarfin haka, Khalid. Yanzu dai gani na biya gidan ƴan uwa, zan biyo ta gidanka, idan na biyo zan kawo maka kuɗin, Khalid.
To Allah ya saka da alheri.
A ba komai, ba komai, ga nan tafi, kakka fita.
Sai kin zo, bari in jira ki. Kausar, yaya ne?
Ina ba komai.
Duk ki daga hankalinki, Anti Zulaihat ta ce za ta kawo mana 50,000 ɗin nan, baki ji ta ba ne?
To ai ina gani da ka kira ta ma ka ce mata ba sai ta zo ba.
Ni Zulaiha ko da wannan kuɗin ko ba shi kin san sai ta zo. Saboda za ta zo, kin san za ta bar ƙasar. Ai ban isan hana ta zuwa gidan nan, kin sani.
Wallahi zazzaɓi zazzaɓi na Ibrahim shiga ciki sai in kwanta.
To ni bari in jira ta in ta zo na zo ɗaki. Allah ya
Da gaske Kausar take yi?
Da gaske ne mama, sarƙar gwal ce. Gashi ma.
To yanzu nawa aka sai da ita?
Eh, abin da suka siya naira 150,000 ne. Amma su ma sun ce min wai ba su samu komai ba.
150? To wa ina ta samu kuɗin saye?
Allah masani mama, wallahi ni dai ban sani ba.
To Allah ya sa dai wannan daga wannan Allah ya sa bakin abin da za ta dinga za ta yi kenan.
Amin, wannan ita ce addu'a.
Allah ya taimake ta sa an gama daga wannan dai karan.
Hello Jamila.
Amarya, ba kya laifi ko kin kashe 'ya'yan masu gida.
Gashi yanzu asirina zai tono saboda sata da na mai 'yar masu gidan nan.
Ban gane ba.
Asirina ne zai tono mana, Antu Zulaiha yau za ta zo gidan nan.
Daman na faɗa miki inda baki daina wannan banzar ɗabi'an naki ba wata rana asirin ki sai ya tono.
Yanzu ya zan yi? Ƙarshen zamana ya zo a gidan nan. Muddin Khalid ya gano ni ɓarauniya ce, kuma dama yana yawan gaya min cewa ya tsani ɓarauniya.
Ba da.
Jamila, Allah ya kama min ke bakar matsiyaciya.
Hajiya, lafiya?
Ban gane lafiya ba. Na kwaɗa miki mari wallahi. Har ma tambaya ta kike lafiya? Ca kuke kun ci bilis kun ci banza? Ki wuce mu tafi wajen Kausar din.
Hajiya, ai ba ni na ɗauka yanki ba, ita ta ɗauka yanki, kuma ita yanzu ta yi aure.
A to da ta yi aure, amma da kuka tashi cin bashin da me yasa aka zo da ke?
Bacin mun je gidan kin maida miki kayanki ba kya nan.
A ku mayar min kayana kuma? Tabdijan. Gwai ku sai kayana ku mayar. Ashe ba kayan nawa ba ne.
Ni Hajiya Hauwa. Za ki wuce mu tafi koko sai na tona mana asiri a layi gaba ɗaya da ni da ke da su.
Ba fa ni fa na ansa.
Ke da Allah wuce mu tafi. Miki shegen dukan tsiya a layin nan kuma ba abin da za a fasa. Mu je. Azzaluma.
Sannu sweetheart. Ko dama baki da lafiya ne?
Yanzu na fara jin zazzaɓin ya sako. Lulluɓe ni Khalid sai gida ke ji.
Sorry. To ko in kira miki likita ya duba ki ne?
A'a, sai dai mu je asibitin nan.
A'a, asibiti yanzu ba mu iya zuwa ba. Anti Zulaihat tana hanya. Kin ga in muka tafi asibiti za ta zo.
Alkur'an mu je. Mu je, mu je.
A biya ta bashinta kuma har ma mu samu saura.
Mu je.
Ka gani?
Wuce. Wuce. Haka kawai?
Lafiya? Me yake faruwa?
Ni za ku cuta?
Lafiya?
Ga su na zalimai.
Lafiya? Me ya faru?
Ya za ki nuna ni? Ki musu bayani.
Ki yi magana mana, menene?
Kausar ce ta ci mashin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bashi kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wannan asiri.
Yawwa. Ha? Wallahi na fara ragewa. Na fara rage bashin da ake bi na.
Abu ne. Gashi da kiwon ka zuwanka kin ga abin da kike yi.
Ina ruwa na?
Jamila, je ki nemo mana ruwa.
Mama, ko ba ki nemo ruwa ki fito mu je a bani sauran kuɗi na.
Kausar, tashi ki sha magani. Ko ta samu bacci ne dai. Kausar, bari in shigo da Anti Zulaihat. Tunda kin samu bacci kawai.
Wai Allah. Kai, a wannan gabai ka kama wani maganin masassara? Ai da maganin guda ka kama zai fi taimako na a wannan yanayin da nake ciki.
Sannan Hajja.
Sannan Hajja.
Wake Jamila ba waya ake ta kiran ki bane?
Tabɗi, ai ba za ta ɗauka ba. Ai ba sa ɗaukan waya halin su ɗaya. Ta su daga waya?
Kayan me ta karɓa a wurinki?
Bashin kaya.
Wai haka?
Eh, haka aka yi.
To me yasa kika bar ta ta karɓa?
Ce mun take Khalid ne ya ce ta karɓa, shi yasa.
A? To ku me yasa lokacin da ta zo da kaya gidan ba ku tume ta a ina ta samo su ba?
To ai mu ma ce mana tai Khalid ne ya siya mata.
Lalle yarinyar nan ta kware gurin ƙarya.
Kuɗin naki hannu nawa ne?
Asalin bashin da na 780,000 ne. Balas ɗina ya rage naira 107,000 a hannunsu.
Yanzu kuɗin da yake hannunki 150,000 ne.
Ga su nan, kun ga yanzu ba ni ba ita ba kare bin da mu. Yawa ban ci buzu ba, ba zan yi aman gashi ba, kuɗi na sun fita cas. Yawwa ni kun ga tafiya ta.
Adamu, kana ji?
Ina ji.
Ba ni, ka je ka same ta, ka gaya mata, Sa'ada ba ni.
Ina lillahi Ba Umma.
ba ita.
Haba Hajja, dan Allah. Dan Allah ki haƙuri, a rayuwar nan fa kowa da irin ƙaddararsa. Wani Allah yana jarabtarsa da kuɗi, wani kuma da talauci.
Mu kuma da Kausar ba?
Dan Allah ku yi haƙuri.
Abin da nake so in gaya muku, ku je ku gaya wa Kausar. Wallahi ba za mu biya kowane kuɗi ba, ta je wanda duk yake bin ta bashi ya je gidanta, ta biya shi a gidanta.
Eh, ki je ki faɗa mata cewa mijinta shine zai biya wannan kuɗin, mu ma ba za mu biya ba.
Dan Allah, dan Allah, amma ku yi haƙuri. Oni Kausar ta je ta sa kanta a cikin tashin hankalin da ba za ta iya ɗauka ba. Hello, salamu alaikum. Wallahi ba kashewa ne ba, kashe min akai. Hajiya Hauwa ce. Ai ko baki shiga uku ba sai kin ji yanda Hajji ta kusa tsine miki. Tabbas kuwa, saboda Hajiya Hauwa tana shiga gida ta ga kuɗi ta wafta akan tabarma.
Ai baki sani ba, cikin kuɗin nan ma fa saura 7,000. Ai ni kuma baki sani ba. Wallahi tunda har iyayenki suka yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninku, ni wace ce da ba zan yanke komai da ke tsakanin mu ni da ke ba. Kin ga mu yi haƙuri yanzu, hanyar jirgi daban ta mota daban wallahi.
Ina zuwa. A'a, anti, an ƙara su?
Eh, na ƙara.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Sannu ango, ka sha ƙanshi.
Anti kenan.
Ya naga kaman yaƙe kake?
Wallahi amarya ba lafiya, anti.
A'udhu billahi. Me ya same ta?
Wallahi.
Ya ba ku je asibiti ba?
To wai kan mu tafi ki zo ba ma nan ne.
Haba Khalid, a kai ta asibiti.
Eh, ta na ce mu je, to zazzaɓin wai ba mai tsanani ba ne, na ce ko zan kira mata likita ya duba ta a gida.
A'a Khalid, daga haka ake farawa sai kuma abin ya shiga jiki, mu je a kai ta asibiti.
To mu je, bismillah.
Mu je.
Hajiya. Mu je.
A zo a kwanta ba lafiya? A'a.
Kausar.
Ki tashi a tafi asibiti.
Ina ga bacci take yi.
Bacci, buɗe ta.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka, a ƙasar Libya muna cikin Misurata, a jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin, a jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura, a jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Magana ce a buɗe kunne.
Haba kai ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba. Lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena min rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent tun da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1.5 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Mike 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Ai ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni. Komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
Duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo kantin Kwari Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking shago mai lamba 27, 28 da 29 'yan tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.